Wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Walladhina la yashhaduna zura wa idha marru bil lagwi marru kirama. Walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summan wa umyana. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Suratul Furqan daga aya ta 63 zuwa ta 77. Sai ka ɗauki irin waɗannan, sai ka riga ɗora kanka a kai, ka ga shin don Allah wanne ka cika, wanne ne baka cika ba. Yi wa kanmu hisabi iya da matukar muhimmanci. Ana yi wa kai hisabi a mataki uku. Gabannin ka yi aiki, sai ka yi hisabi: shin yanzu aikin nan da zan yi, Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? In bai yarda da shi ba, sai ka fasa. In ya yarda da shi, sai ka ce to idan zan yi, don Allah zan yi ko ba don Allah ba? In ba don Allah ba ne, sai ka gyara zuciyarka gabannin ka fara, ka yi don Allah. A cikin aikin ka yi muraja'a, ka ga aikin, shin kana yin sa yadda ya dace ko bai dace ba? In ka kammala aikin kuma, sai ka yi muraja'a, ka roƙi Allah inda ka dace taimakonsa ne, inda ka kuskure kasawa ce ta ɗan adam, Allah ya yafe maka. Shi yasa ana muhasaba qabla al-amal, fil amal wa ba'da al-amal. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi wa kanmu hisabi a duniya gabanin mu je lahira a mana hisabi ga baki ɗaya. Gaba na biyu, Annabi sallallahu ya karantar da mu wasu ayyuka na alkhairi da ya dace mu yi a rayuwar duniya, wanda shi ma sai ka yi wa kanka hisabi ka ga ka yi su ko baka yi su ba. Idan baka yi su ba, wani plan kake da shi nan gaba ka yi su? Shine abin da ake kira sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Ba ana yin ta ne sai an rasu ba. Tun a duniya mutum ana so ya samar wa kansa ayyuka masu gudana. Ni da ku duka mun amince za mu bar duniya. Yau ba mu sani ba, gobe ba mu sani ba, jibi ba mu sani ba, amma dukkaninmu kowa san a wannan wurin ba tabbata za a yi ba. Sallah da muke a nan wurin yanzu, idan muka rasu, daga nan ladan sallah ya kare, don ba za mu yi ta ba. Azumi ya kare, tafiya masallaci ya kare, waɗannan aikin hajji ya kare, umra ya kare. Me ke wanzuwa bayan mun rasu shine sadaqatun jariya, sadaka mai gudana da muka bari a bayanmu. To sai zama ka koma ga Allah, amma ayyukanka na alkhairi suna saduwa zuwa gare ka, kamar yadda hadisi a cikin Sunan na Imamu Ibnu Majah rahimahullah ya zo, hadisi na 224. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi na cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, daga cikin abun da ke saduwa ga mumini na ayyukansa na ƙwarai bayan ya koma zuwa ga Allah, sai ce na farko ilman allama wa nashara, ilimin da ya koya ko ya karantar, littattafan da ya rubuta, bincike na ilimi da ya yi, video cassette da aka yi recording, audio da aka yi recording ake amfanuwa, shine ilimin da mutum ya koya ya karantar. Yana da matukar muhimmanci mutum ya yi ƙoƙari ya zama ko bai koyar da wasu, a gidansa yana fara karantar da 'ya'yansa ƙanana. In kana son cin ribar rayuwa, ya zama 'ya'yanka ko 'ya'yanki a bakinku suka koyi Suratul Fatiha, wato ta sallah, ya zama duk rayuwarsu in an karanta Fatiha kana da lada. A bakinka suka koyi Kulhuwa, Falaki, Nasi, waɗannan da ake ta maimaita su a lokacin neman tsarin Allah da taimakonsa. Daga Alamtara zuwa Nasi ko daga Sabbi zuwa Nasi, ya zama ka koyi tarbiyyar iyayenka suka koya maka. Allah ya ji kan magabatanmu, su suka fara koya mana Fatiha, to the extent that irin Fatiha, Kulhuwa, Falaki, Nasi, mutum bai tuna ma yaushe ya iya su, saboda shekarun sun yi karanci. So kula ga wannan, ko da ba abin da za ka iya, ya zama a cikin gidanka waɗannan surori da ake koyan su don a bauta wa Allah, a bakinka yara suka koya. Karantar da su irin azkar na safiya da yammaci, irin na Hisnul Muslim, ko da ba duka ba, ka duba wasu muhimman babuka ka koya musu, ya zama a bakinka ‘ya'yanka suka koya. Ya zama ko da ka koma zuwa ga Allah, dukkan tsawon rayuwarsu kana da wannan ladan. Kuma su ma su koya wa 'ya'yansu, Allah zai baka wannan ladan. In akwai 'ya'yan riko a hannunka, ka koya musu.
In akwai marayu a anguwar, su riƙa shigowa gidanka kana koya musu, ko da duk sati minti 30 ne ka ware, ya zama duk ƙarancin karatunka ka koyi wani, ka koya wani. Saboda waɗanda suke karantar da addini, har ga Allah garaɓasa suke ɗiba. Duk wanda ya koya maka sallah, har ka koma ga Allah iya da ladan sallan da kake yi. Wanda ya gyara ma kuskure ɗaya a sallah, har ka koma ga Allah iya da ladan wannan gyaran kuskuren da ya maka, matuƙar ka gyara. So kar a ci da rabonmu, mu ma mu yi tarayya wajen karantar da alkhairi duk kankantan abin da za mu iya. Shine ilman wa allama wa nashara. Na biyu kuma awwaladan salihan taraka, ɗanka na ƙwarai da ka bari a bayan ƙasa, shi ma sadakatun jariya ne, sadaka ce mai gudana. Duk ɗan da ka bari, saboda duk ibadar da yake ta alheri, Allah yana iya maka tarayya akan lada. Kuma mafhumul mukhalafa, idan ka bar ɗa babu tarbiyya, kai ka kasa wajen tarbiyyantar da shi, idan ya yi saɓon Allah kuma fa kana da zunubi a ciki, don haƙƙin da Allah ya ɗora na tarbiyya baka kiyaye shi ba. Na uku, au mushafan warrasa, ko kuma copies na ƙur'ani da muka fansa muka bayar da su ana karanta fi sabilillahi. Na daga cikin muhimman sadakatun jariya shine mu riƙa making sacrifice, muna fansan ƙur'anai, muna ba da guduma wasu a makarantu da masallatai. Ka kai can 5, can 10, can 20, can 30. Idan ka yawaita wannan, dukkan harafin da aka karanta a ƙur'ani, insha Allahu ta'ala kana da ladansa, lada guda 10 a ciki. Duk wanda ya haddace ƙur'ani da shi akwai lada. Yanzu nan ƙur'anai ne, ka zo ka masallaci gabanin a fara khutuba, ka karanta izu guda, wanda ya fanshi ƙur'anin ya bayar iya da wannan ladan. Shine au mushafan warrasa, au baitan libni sabil bana, ko kuma ka gina gida a ajiye shi fi sabilillahi ga matafiya, ko gida ga marayu a matsayin wakafi, wato endowment. Two bedroom ne, three bedroom flat ne, ko abin da ya kama da haka, ka ce ba sai da shi za a yi ba, na bayar fi sabilillahi don ajiye baki da suka zo gari, ko masu karantar da addini, ko ajiye su don marayu su zauna a ciki, ko kuma ɗaliban ilimi da suka zo gari, na ce a ba su su riƙa zama. Kawai ka yi sacrificing ɗinsa a riƙa zama fi sabilillah, iya daga cikin muhimman sadakatun jariya. Wanda ke zaune a gidan, Allah yana iya baka ladan dukkan ibadar da yake gabatarwa saboda kai ka bashi matsuguni. Na biyar, au masjidan bana, ko masallacin da mutum ya gina, shi ma sadakatun jariya ne. Sai mu dage a rayuwa, gabanin ka koma ga Allah ka gina masallaci. Masallaci wuri ne na sallah, wuri ne na tarbiyya, wuri ne na ilimi. In fact, a tarihi kusan masallaci kana iya ɗaukansa a matsayin wani multipurpose center ne na musulunci. Saboda in ka ɗauka a tarihi, jami'o'i uku, three oldest universities a duniya, ga baki ɗayansu daga masallaci suka fara. Jami'atu Zaituna a Tunisia ta fara daga Masjidu Zaitun ne. Jami'atul Qarawin a Morocco, Fez, ta fara daga University of Qarawin ne. Jami'atul Azhar a Egypt ta fara daga Masjidul Azhar ne. Waɗannan su ne three oldest universities a duk duniya. Bayan su sama da shekara 100 aka yi jami'ar farko a Europe, University of Bologna. Bayanta da shekara da yawa aka yi University of Oxford. Daga baya aka zo aka yi Cambridge. More than 200 years daga baya aka yi jami'ar farko a America, Harvard University. So da haka Muslim world sun yi jami'o'i uku, kuma dukkaninsu uku daga masallaci suka fara gabaki ɗayansu. Wannan ke bayyana mana masallaci ana sallah, amma bai takaituwa ga sallah kadai. Ana yin wasu al'amura masu amfani, tarbiyyar yara, karantar da su sana'o'i, mentorship program. Masallaci ba mimbarin masallaci kawai na mai wa'azi ba ne. Wata ran sai mu gayyato wani ɗan kasuwa, sai ya zo ya wa matasa bayani akan yadda ake kasuwanci, wahalan da ake sha a kasuwanci. Wata ran mu kira wani wanda yake manomi ya yi fice, ya zo ya mana bayani akan noma, yana da muhimmanci. Likita ya zo mana bayani akan likitanci, cuta kaza ta shigo, a bawa likita dama ya zo ya ajiye kujera ya mana bayani akan wannan cuta din. So masallaci bai takaita ga ustazai ba, liman sai ai haƙuri. Ba su kaɗai ne limamai masu kujerar masallaci ba. Duk wanda ke da wata baiwa ta duniya ko ta lahira da zai iya sharing da mu mu ci gaba, mu bashi ya zo ya koya mana.